Tauhidul kalma. Kalmar tauhidi kalma ce wacce ke nuna kaɗaita Allah da bauta. Kalmar tauhidi kalma ce wacce take nuna aikin duk da za ka yi ya zama na Allah ne, khalisan liwajhihi. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana dalilin da ya halicce mu a cikin aya ƙwaya ɗaya. Allah yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba face kaɗai dan su bauta min. To wannan bautan shine ake so ka yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da tambarinsa a jiki, sa'annan kuma ka kaɗaita shi da bauta. Rayuwar musulmi gaba ɗaya ibada ce. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Bayan Allah, Allah madaukin sarki ya aiko manzanni gaba ɗaya tun daga kan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam har zuwa kan Annabi Muhammad, ƙarshen annabawa cikamakin su sallallahu alaihi wasallam. Ya aiko su ne da abu ɗaya, shine a kaɗaita shi, a ɗayanta shi wajen ibada. Allah maɗaukin sarki yana cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Tabbas mun aiko Annabi Nuhu zuwa ga al'ummarsa, ga jama'arsa, abin da yake kiransu ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wanda za ku bautawa face Allah. Wannan ita ce kalmar la ilaha illallah, nafiyun wa isbatun, ka kore ka kuma tabbatar. Ka kore ibada ga kowane mutum, kowane halitta, kowa, sai ka tabbatar wa Allah shi kaɗai tilo. Adawa ma haka Allah ya aiko musu da Annabi Hud, yana cewa ya ku jama'ata, ku bauta Allah shi kaɗai tilo ba tare da wani ba. Shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Haka nan Samudawa, Allah ya aiko musu Annabi Salihu, shi ma yake cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai tilo, ba kar ku bauta wani shi. Lalle gaskiya ta zo muku, ta bayyana gare ku. Haka nan mutanen Madayana, Annabi Shu'aibu haka ya zo musu, yana kiransu zuwa ga su kaɗaita Allah maɗaukakin sarki ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. A dunkulen dunkulewa, Allah maɗaukakin sarki ya dunkule mana kawai domin kar a dinga ma bayani dalla dalla, ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma an aiko mata manzo. Me saƙon? An ibudullaha wajtanibu tagut, shine la ilaha illallah. Don haka ka kore ka kuma tabbatar. Bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 yayi a Makka, ba abin da yake kira illa kalmar la ilaha illallah. Ku kadaita Allah shi kadai, ba ku da wanda za ku bautawa sai Allah shi kadai. Ashe al'amarin tauhidi ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka kalmar tauhidin nan ita ce ta haɗa mu da Ahlul kitabi, ita ce kuma ta raba mu da su. Inda za su zo mu haɗu a kanta, shikenan, kamar yadda Allah ya ce qul ya Ahlul kitabi ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. Mu babu bambanci tsakaninmu da ku. Me za a yi? Na farko, Allah na abu da illallah, kada mu bauta kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa shi kuma da komai. So bautawa Allah, dan ka zo ka bauta Allah a masallaci, ka bauta mai shi kaɗai, kuma ka je wani wuri ka bauta wani Allah, ka haɗa shi da wani kenan. Saboda haka wannan shirka ne. Don haka su Ahlul kitabi Allah ya ce musu zo mu haɗu akan kalman nan. Na farko, mu bauta Allah shi kaɗai. Na biyu, kan mu haɗa shi da kowa. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sannan kada sashi ya dinga riƙe sashi yana ganin cewa shi zai bashi umarni ya bi, shi zai hana shi ya hannu. A cikin musulmai akwai wanda sun fada cikin wannan tarkon. Su ma suna riƙan waɗansu mutane su ce waɗannan mutanen su ne za su shar'anta mana, su za su ba mu doka mu bi, su za su hana mu, mun sun ce kan mu yi ba za mu yi ba. Ba ruwansu da abin da Allah ya saukar ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar. ‘Yan uwa, idan kana so ka tsira, to ka riƙe uwar kuɗinka, jarinka shine tauhidinka. Duk abin da za ka yi, in dai baka yi saɓani, baka samu matsala a cikin tauhidinka ba, ana sa maka rai da alkhairi insha Allah ta'ala. Bayan haka ‘yan uwa, sai kalma ta biyu shine al'umma haɗin kai. Ita ce Haɗin kai. Haɗin kai, bayan da Allah maɗaukin sarki ya ce a bauta masa shi kaɗai, to babu wani abin da yake so kuma al'umman nan ta yi, bayinsa su yi, illa su cure, su dunkule, su zama abu guda. Shi sa ayoyi masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke kira zuwa ga haɗin kai. Haɗin kai shine zai jawo kowace al'umma ta zama ta samu ƙarfi, ta zama tana da ƙarfi wajen aƙidarta, ta zama tana da ƙarfi wajen ƙarfin soja, ta zama tana da ƙarfi wajen tattalin arzikinta, ta zama tana da ƙarfi wajen iliminta, ta zama tana da ƙarfi wajen mu'amalarta da koma waye za su yi mu'amala. Na'am, Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Lalle ku yi riko da igiyar Allah, ita kalmar da muka yi magana a kanta ita ce kalmar tauhidi. Ku haɗu gaba ɗaya a kanta, kada ku yarda ku rarraba. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwa. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma sun kasance a wawwatse, wayannan su kashe wayannan, wayancan su kashe wayancan. Ko mu anan kafin musulunci ya zo mana me ake yi? Shi yasa aka samu zane, wayannan su yi zane don su gane wayannan ƴan uwan wayannan ne, wayannan kabila ka jace, don kar a zo yaƙi ka kama ɗan kabila ka kace ka kama shi bawa. Wannan shine asalin abin da yasa aka samu zane. Saboda haka Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai gaba ɗayansu ƴan uwan juna ne. In an samu saɓani to a yi sulhu tsakani, ba yayatawa ake yi ba, ba ɗaiɗaitawa ake yi ba, ba so ake yi jama'a su daɗa farraƙa ba, musamman a wannan hali da muke ciki a arewacin Najeriya. Duk wanda ya san halin da arewacin Najeriya take ciki, abin tausayi ne, abin ya yi kuka ne, abin ya zub da hawaye ne. Abin da ya kamata ne mu zo mu haɗu, mu ga menene damuwanmu, mu yafe wa junanmu abubuwan da suka faru tsakaninmu, mu fuskanci abin da ke gabanmu. Sawa'un wannan haɗin kai ya zama dole tsakanin musulmai da musulmi, dole ne su haɗa kansu. Abu na gaba, ya zama dole su haɗa kansu tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, wanda Allah ya haɗa ku zama wuri ɗaya, domin kuna da abin da yake ya haɗa ku, kasuwancinku ya haɗa ku, tattalin arzikinku kenan ya haɗa ku, iliminku ya haɗa ku, kenan abubuwan da za ku yi na ci gaba na ilimi ya haɗa ku. Sa'an nan kuma bayan wannan abubuwa da dama na zamantakewa sun haɗa ku. To ya za ku yi ku zauna lafiya domin ku zama kun ci gajiyan wannan zamantakewa ɗin? Wannan kar ya raina wannan, wannan kare wannan, amma ya kasance lakum dinukum waliya dini. Kowa ya je ya baje kolin shi, ya kira zuwa ga addinin shi ta hanya ta hikima da dabara da wayo da hujjoji wanda za su kai gaban mutum ya zama cewa ya tallata addinin shi. Sannan mu mun sani a musulunci la ikraha fid din, ba wanda ake tilastawa ya shiga addinin musulunci, sai in ka gamsu kai da kanka zaka zo ka ce ka gamsu. Haɗin kai ya zama tilas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko da ya zo Madina bayan hijira, farkon abin da ya fara yi shine ginin masallaci. Yana gama ginin masallaci, abin da ya fara yi shine haɗa kan al'umma. Ya duba Aus da Khazraj, shekara da shekaru suna yaƙin basasa tsakaninsu, sai ya haɗa su ya ce su yi ‘yan uwantaka. Sannan duk wani muhajiri da ya taho daga Maka, ya zama duk wani ansari da ya zo ya tare shi, sai ya ce to duk wanda ka taro ya zama ɗan uwanka. Saboda haka an haɗa ‘yan uwantaka, har ya zama cewa hatta gado ana ci a lokacin, har sai da aya ta sauko ta bayyana wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, maganan gado an yanke shi, Allah ya yanke hukunci. Wannan yake nuna muku mahimmancin haɗin kai. Kowace daula a duniya tana da ƙarfi ne idan ta samu haɗin kan al'ummanta. Idan al'ummanta ta zama ba ta da haɗin kai, to wannan daular za ta zama mai rauni. Ku duba Amurka, duk da girmanta, jihohinta 50 ne, amma wata jihar za ka tashi daga nan kana tafiya a jirgin sama, za ka yi tafiya kamar daga nan zuwa Saudi Arabia, amma kana cikin Amerika ne. Me yasa ba su yadda sun rarraba ba? Saboda ƙarfinsu, su nuna su ne masu ƙarfi a duniya, sai abin da suke so suke aikatawa. Ku duba, saboda ƙarfinsu, wannan da aka kayar da shi kwanan nan, Biden da aka kayar da shi kwana-kwanan nan, Ai tilastawa ƙasashen Afirka yi dole kawai ku sa hannu sai kun yi auren jinsi. Wannan da ake gani kamar motsatse yana zuwa, abin da ya ce ya soke maganan auren jinsin nan. Ya za a yi Allah ya halicci mutane sannan wani ya zo ya ce ga yanda za su yi? To wannan ya nuna maka cewa ba dan suna da ƙarfi ba za su dinga juya duniya. Soviet Russia lokacin tana haɗe dunkulalliya, ita kaɗai ake tsoro. Da ta watse ta ya galgale fa, sai ya zama ta zama abin wasa yanzu a hannun Turawan Yamma. Yan uwa masu albarka, babu shakka dole ne mu haɗu akan abubuwa da suka haɗa mu, maslahanmu da muka haɗu da ita da kowaye, to mu haɗu mu tafi akan wannan maslahan. Idan abin ya zama na addini, to kowa ya riƙe addininsa, amma maslaha ita ce dole ne mu haɗu, dole ne mu yi aiki tare, dole ne mu yafe wa juna. Mu a matsayinmu na musulmai dole ne mu daina yayata jita-jita, musamman wannan kafafai na sadarwa, ana cewa sada zumunci, ni ina kiran shi kafofin watsa zumunci. Wanda ya saurari gwamnan Kano ya ji bayanin da ya yi, kawai waɗansu fitinannu suka sa shi a gaba: "Gwamna, tsaya da ƙafofinka, tsaya da ƙafarka, tsaya da ƙafarka," har sai da suka sa bawan Allah ne fito yake cewa shi tarbiyyar shi ba haka aka yi masa ba. Ko haka ne ko ba haka ba ne, bai kamata ku dinga cusa wuta, kuna cusa wuta tsakanin wane da wane ba. Da an ji wani abu ya samu wani malami, alhamdulillah, an samu abin da za a dinga yayatawa kenan. Makon da ya wuce a nan Bauchi an ɗaura aure ɗan gidan Farfesa Isa Yalwa. Yaro bai sani ba, aka ja aka ɗauki hoton shi aka sa social media, shikenan ya zama maganan duniya gaba ɗaya. Kamar ka ce ba wani laifi da aka taɓa yi sai wannan. Ko matarsa ce, waye ce ba za ka ɗauki hoto da matarka ba? Sannan shi ba shi ya ɗauka ba. To wannan shine yake nuna mana yadda mutanenmu suke. Idan suka ganka fari tas, riga ka fara, to ƙoƙarin da ake a samu wani baƙin abu ya yaɓa maka a jiki. To wannan ba zai kai mu ko ina ba. Don haka ƴan uwa, musamman jihar Plateau, dole ne ku shiga taitayinku. Kar ku zauna son zuciya ya ɗebe ku, ku koma gidan jiyan da kuka faɗo cikin shi. Ku tsaya sosai ku ga cewa menene maslahan al'ummarku. Ku taru ku cire kitse daga cikin wuta. Idan an yi haka, in Allah ya yarda, za a samu nasara. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki haɗa kawunan mu. Allah Maɗaukin Sarki ya watsa kan wanda yake so ya watsa kawunan mu. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Allah Maɗaukin Sarki ya yaye mu daga cikin kuncin da muke ciki. Wannan masifa da ta sake bullo kai daga Sokoto, wasu an gama da wancan, ana ganin bandit an gama, ana ganin Boko Haram, sai wasu suka sake bullowa. Muna roƙon Allah ya dirkake su, Allah ya mana maganin su, Allah kare ba su iko su shiga cikin mu, su shiga yin wannan abubuwa, musamman sun zo da harka na kashe kuɗi, su samu yaro yanda ake cikin talaucin nan, yanda akan 50,000 sai mutum ya kashe ɗan uwansa. Amma yanzu sun zo suna ba mutane kamar yanda aka ce wai miliyan ɗai ɗai. To kaga duk wanda aka ba miliyan 1, ai an sai imanin shi an gama. Saboda haka muna roƙon Allah ya hana su. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا منعته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.